Taro a saboda tunawa da ranar haihuwan shi Sheikh Muhammad Mahmud Turi, kuma uba a gare mu wanda yake Allah ta'ala ya masa baiwa ya sanya shi ya zama mataimaki ga mujaddadin wannan karni Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Malam ya yi wani magana game da Sheikh Turi wanda abin nan wanda suka san Sheikh Turi suna jinjina ma wannan magana ɗin, wanda yake nuna cewa ga abin da malami suke cewa game da Sheikh Turi. Yake cewa na natsu da shi tun wajen tattaunawa da ta gudana tsakaninmu a kurkukun Kaduna. Na aminta a raina ba wanda ya kamata ya riƙi wannan al'amari sai Malam Turi, saboda dalilan da ba dole na bayyana a nan ba, ba ma zan gaya wa kowa ba. Ba lalle ba ne ya faɗa, kai ba ma zai faɗa ma kowa ba. Malam shi ya barwa kansa sanin abin da yake riƙe da shi. Wannan shine wane, wannan shine akalla ba aksar ba Malam Turi. Ayyuka kuma rawa da gudumawan da Sheikh Turi ya bayar a harkar nan suna da yawa da faɗin gaske. Kamar yadda nake cewa ko ba zai yiwu iya karaɗe ko ina ba, sai dai kawai in tattaba abin da na rubuta ma ba zan iya kawa ba. Amma dai akalla ba aksara ba, zuwa turo Malam Turi Kano, nan ne za ka iya fahimtar wane ne Malam Turi, saboda lokacin da Malam Turi ya zo Kano ya samu Kano cikin ɗimuwa da baganniya da rashin girmama juna da rabuwan kai da kutsawan jami'an tsaro cikin 'yan uwa.
Hello? Hello? A'a, na kira wayan nan ba ɗaga ba ni ma. Wane ne?
A Kano ne aka taɓa samun an tunzura jama'an gari ƙoƙarin kashe Malam Zakzaki.
Eh? Ana
A Kano ne aka samu. Ba a taɓa samu a wani waje mutanen gari su samu jur'a su ce wai sun je su kashe malam ba, sai a Kano, saboda yanayin da ake ciki a wancan lokacin.
me kike cewa ne?
'Yan uwa, 'yan rikicin zuhudu, 'yan rikicin sunna shi'a, 'yan rikicin malam ba shi'a, 'yan rikicin malam ba sunna, 'yan rikicin tawaiya, 'yan rikicin takalidi, 'yan rikicin ga sunan da yawa, abin nan 'yan jumudi afu nake so in ce.
Eh, na zo wanda aka ba tag ɗin shi ma wai baya nan ya tafi. Sai dai in ya shigo. Sammani ina wajen Sammani. To.
Duk mafi yawan rigingimun nan ko dai a Kano aka haife su ko a nan aka kyankyashe su aka yaye su. Saboda haka sai zamana ma cewa lokacin waƙiyar Abacha, walala ku 'yan Kano ne kun fi ni sanin Kano. Lokacin waƙiyar Abacha an yi waƙiyoyi a kusan ko ina, amma ba a yi ba a Kano. Lallai an ƙyale saboda jahiliya ta samu masu mata aiki a Kano cikin 'yan uwa suna ta yaƙan kansu. Saboda haka kawai sai ta ƙyale Kano a yi ta rigima, sai rigima kawai ake ta yi. Don haka kenan daga baya da abubuwa suka yi tsauri sai zama na cewa aka kai kuka, su 'yan Kano suka tafi suka je suka gaya wa malam halin da ake ciki. To malam ce za su yi nazari. To nazarin su shine sai suka turo su Malam Turi su zo su jagoranci Kano. Wani wakilin 'yan uwa lokacin daga cikin wanda suke karatu da malam yake ce mun a gaskiya gaskiya ba mu so ba, kusan duk cikin ba mu so Malam Turi ya zo ga mun san wahalar da zai sha. To amma tun da malam ya riga da ya ce ya zo, ko mun san ba mu san me malam yake nufi ba, ko mun san malam yana da kyakkyawan fata ne, shikenan duk sai muka aminta muka sallama. To kuma wasu Kano saboda a karrama su a girmama su, kuma haka ma harka islamiyya ta kasance. Duk bakin da za su zo nan lalle mafi yawa suka je suka gaida malam to sukan zo Kano, sukan zo a yi musu hidima, a nuna musu karamci irin na Hausawa. Kuma su koma da jin cewa lalle sun zo wurin mutane masu karama. Wannan kuma duk aikin su Malam Turi ne. Malam Turi ya yi ƙoƙarin haɗe kan 'yan uwa wajen shishirye abubuwa na musamman da tarurruka da kuma tsantsenin shi da kula da ɓangaren karatu, matasa ne, harisawa ne, 'yan uwa mata ne, wanda yake kiransu manyan mutane. Yakan ce wa 'yan uwa mata manyan mutane, musamman saboda girmama su. Na sa akwai yakan yawaita ce ma ɗalibansa, ku rinka girmama sisters, kuna ba su matsayi mai girma. Yake cewa baka iya cewa matarka "I love you", Malam Ture kan yawaita faɗan wannan a karatu in yana koyar da mu karatu. An ce akwai wani ɗan uwa abin da Malam Adamu Jaji Maji, wakilin yan uwa na Jaji Maji, mun yi tafi ziyara, mun tafi daura da shi, sai yake cewa akwai wani Bafulatani, amma ni ba ina zagin Fulani ba ne, ni ma Bafulatani ne, ni ba jawo. To sai wannan Fulatani yake ce wai an ce Malam Turi ya ce wai ka ce wa matarka "I love you." Ya ce shi ya rasa yadda zai yi ya ce wa matarsa "I love you." Ya ce ya yi ƙoƙarin yadda zai abun ya gagara. Shi ne wata ran sai ya ce insha Allah yau sai na gwada. To shi ne sai suna zaune da matan, tana zaune, sai ya ɗan sace ta, sai ya ce mata wance, ta ce na, ya ce "I love you." Kafin ya gama ta rufe idon ta. Matsa sun matsa, na ki sauraron su, kullum sun matsa, so suke mu fito a ɗauki hoto da ni su aika Iran a ba su kuɗi. Shi ni kuma na ki. To shi Alhaji Ado sai ya taɓatanci maraka, sai Alhaji Adamu Lamama sai ya ji abun sai ya ɓata masa rai. Da ya zo sai ya samu su Malam Ture, sai yake ce mishi Allah shi gafarta malam, ga abun da na ji malam wani yana faɗa. Allah shi gafarta malam, wannan cin mutunci ya kamata a ƙyale wa'annan mutane a bar su, tunda yake ba Allah suke nufi ba. Sai Malam Ture ya kira wani ɗan uwa ya ce a je a bincika in shehin nan yana nan, wai an ce ya ce an je masa ziyara sau 9 ya ƙi fito. Malam ce to za mu je cikon na 10. Kuma idan ma ya ki fitowa za mu sake komawa. Alhaji Ado ya ce ban kwana ba da haƙuri wa malam ya tafi. Ya ce shikenan, bayan sati 2 sai ga Almizan ta fito hoton Sheikh Turi da wannan malami an yi wannan ziyara. Ita su da haƙuri da juriya wanda ba kowa zai iya ɗaukan wannan ba. Ba kowa zai iya ɗaukan wannan ba. Akwai wani ɗan uwa bai akwai har ila yau kuma akwai shi ma wannan a cikin yan uwa ne aka samu wani ɗan uwa yana irin aibata su Malam Ture. To an zo zama haka sai ya zo latti, samu an cike wurin zama, yan uwa suka ƙi kula shi. Malam Ture ce ku buɗa masa, sai suka buɗa masa, sai ya ɗauko da tuman da yake zaune sai ya shimfiɗa ma ɗan uwa. Yake ce ai sadauki na ne, ina ma alfahari da shi. Ya zo ya zauna sai ya ji daɗi. Tun daga lokacin sai matsalar ta kau, sai ya koma yana zuwa komai ana yi tare da shi. Da haka nan aka yi ta jan mutane, aka yi ta haƙuri da juriya. Wani yana gaya mu shi ma har ila abin nan, akwai Malam Nuruddin, almajirin malam ne. Yake ce wata rana sun zo suna tattaunawa, suna faɗan wasu irin masu yawan suka malam nan, sai yake ce mishi can, sai Malam Nura ce Malam Nura, ba ni buƙatar ka zo wurina kana kira mun sunayen mutane. Ba buƙata, in za ka yi magana ko ka yi magana, amma ba buƙatar ka kira sunayen mutane. Kana so, wato kenan bai buƙatar ka ga masa gulman wani ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan duk matakai ne da su Malam Ture suka ɗauka, sai zama da cewa sun biyar da mutane, sai zama da cewa a Kano sun tattara 'yan boko da malaman ɗariƙan Tijjaniya da Ƙadiriya har da malaman Izala, ana gayyatar su, har da sarakunan gargajiya ma, har da jami'an gwamnati sukan zo a halarci taro, musamman taron musabaka da aka yi, akan gayyace su kuma sukan zo. Malam Turi ya haɗa wa Malam Zakzaki al'umman Kano gaba ɗaya, malam ya zo yi musu jawabi lokacin saukan karatu. Wannan abin alfahari ne gare mu, abin farin ciki ne. Mu yi godiya ma Allah ta'ala akan wannan bai suka da batanci ga Malam Zakzaki suka manna a signboard. Yan uwa suka daga jijiyan wuya. Na san akwai ɗan uwan da ya yi ƙoƙarin kai mari ma sarki, matsawan sarki. Aka Allah ya ƙwace shi ne bai sha marin ba. To shikenan sai Malam Ture ya kira suka yi zama, sai ke cewa a'a, ai ba faɗa za a yi ba, kamata yi ne a je a yi rubutu a kai a sanarwa makaranta ga abin da suka yi, kuma makaranta ta ɗauki mataki. Ya ce shikenan, sai suka haƙura, suka yi rubutun, sai aka kai makarantar, kuma makarantar suka ɗauki matakin cewa sun haramta ma kowa ya yi magana akan wani na ɓatanci, kuma tun daga lokacin ba a sake samun wannan ba. Kaga irin na su malam, irin tsaye wanda ya zama kyakkyawan wakili ga Sheikh Ibrahim Zakzaki a Sudan da ma sauran wajeje.
Ya fi ƙarfin a yi magana a kai. Akwai wani professor, har yanzu ban san ko ya rasu ba bayan barin Sudan, amma har yanzu idan har a lokacin idan aka ce mishi Sheikh Turi yana zaune, sai ya tashi ya miƙe. Malaminsa ne ba, sai ya tashi ya miƙe ijlalan lahu, saboda girmama Malam Turi. Malam Turin bayana, amma aka ce masa Sheikh Turi, sai ya miƙe ya tsaya saboda irin yadda ya samu Sheikh Turi. Saboda haka alayyati halin, babban manyan darussan da za mu ɗauka a rayuwar shi shine wannan abun ba kana Kano ne. Sai ce mishi, Allah shiga mata mala, amma gaskiya na faɗa. Ya ce eh, gaskiya ka faɗa, amma kuma wani baya so. Ce wani baya so, kuma shi malam ya turo mu ne mu haɗa kan yan uwa a Kano, ba mu tarwatsa su ba. Saboda haka alabi shi ka taskace abin da kake da shi ka rubuta, mai yawa wata ran zai amfani, amma ka zo kana faɗan shi a gaban jama'a, to zai tashi ba zai haskakar da hadafin malam na turo mu Kano ba. An gane ai. Saboda haka haka suka yi ta yi. Sannan in ka gan shi wajen tsafta da shiga irin na manyan bayan Allah, wata ran da ya je maulidi garinmu ya sha fararen kaya sama da ƙasa, farin rawani, farin babban riga, fararen komi da wando da abubuwan da hula da takalmi da juriya da tsintsini irin na Sheikh Turi. Duk abin da zai faranta ran su malam to shi suka yi ta yi. Jahiliya a nan ba yanda ba su yi ba su sai malam yaƙi, ba yanda ba su yi ba su sai shi yaƙi. Wannan malam Sunusi Abdulkadir muna zaune da shi a Sudan, ɗakin mu ɗaya. Sai yake ce mu akwai wata rana Malam Turi, su Ali Baba, su wane ne, jami'an gwamnati suka zo suka same shi, suka ce mishi gwamna ya yi alkawari daga miliyan 1 zuwa miliyan 1000 in akwai abin da kuke so a yi muku, gwamna ya alkawari zai muku. Malam Turi ya ce mafi yawan abu yakan isar masu malam kafin ya ɗauki mataki, wannan sai ga ba yi buƙatar ya isar, sai ce ba mu buƙata. Ya ce amma Allah shiga mata malam, ba nema kuka yi ba, gwamna ne, sauran ƙungiyoyi suna nema kuma kun cancanta muku. Ya ce nake maka ba mu da buƙata. Kuma har shi Ali Baba ya yi wannan magana a kafafen yaɗa labarai a nan Kano, ya tabbatar da wannan. To madalla da wanda Malam Zakzaki zai masa yabo ya ce masa na yarda da shi, na aminta da shi a matsayin wanda zai iya riƙe wannan al'amari. Saboda haka mu yi koyi da halin Sheikh Turi. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanyar sama daidaiciya. Kuma an gane yayi abin da tawayya suka yi ta kuskus, suka yi ta kuskus, malam yana ji har sai da suka fitar da mai. Wasu sun shigo harkar nan da damuwansu ne, tun da suka shigo da kayansu suka shigo, amma kuma mun sani. Ya ce amma idan muka ce muka faɗa sai su ce ana yi musu bita da kulli, sai muka ƙyale su. Ya ce a cikinsu ma akwai wanda yake cewa shi fa iskanci na ɗaya ta wai ya sa a aljihu. Shi iskanci dama ba ya bar ta ba ne, ya daɗe ne ya sa aljihu. Kaga wanda ya naɗa kayansa iskanci ya sa aljihu, duk sanda ya samu wuri zai shimfiɗa. Sai su malam suka yi addu'a da manzon rahama, idan abun da nake kai shine daidai, ka tabbatar da nawa ka tarwatsa su. Idan abun da suke kai shine daidai, to ka tabbatar da nasu ka tarwatsa nawa. Aka yi addu'a aka tashi. Yau ina 'yan tawayya? Da yawan su akwai wanda suke na dama yanzu, wasu su da yawan su sun shiga gwamnati, sun yi ritaya, amma sun bar aiki, sun zama abin tausayi. Hussein Bauchi ya zama bagargajiya yanzu, hakimi ne. Hassan kuma yana nan yana bin 'yan siyasa a Bauchi. Aka ba shi kyautar mota, aka ce Allah shiga mata ka sai da motar nan kawai ka sai ba shi. Ya ce wannan kokon bara ne. Ya ce yadda za ka je da mashin a baka 1000, ka je da mota 5,000 za a baka. Fi sabilillahi.
Malamin addini mai fikira ya koma ya zamo mabaraci a wurin fasikai 'yan siyasa. Wani irin lalacewa har ina. Mai jalsosi ya dawo da fitinansa, malam bai taɓa ce mishi komai bai ƙyale shi, ya yi ta fitintunan sai ya ta zagin bayan Allah, ya soki su malam, yana aka yi shiru aka ƙyale shi. Malaman mu suka ja baki suka yi shiru. An gane, har sai da ƙarshe ya zo abun ya gani golo ko bayan da zai iya, an riga an gama fahimtar sa, kawai ya fito yana ta tsatsale, yana surutu na ɓatanci wasu malamin kai tsaye. Ba shi kenan ba, ka gani ke makansa, amma malam bai mishi ba, malam bai fitine shi ba. To abin da su malam tun
To gwanda su zama sun tarwatsa, in sun tarwatsa Kano suna iya tunkaran ku. Saboda haka muna fatan Allah ya haɗe kan yan uwa, ayyukan da su Malam Turi suka yi kar ya zama da cewa mu bar shi ya tafi a banza. Kuma muna addu'a kamar yadda muke ta fata Allah Ubangiji ya bayyanar mana da su. Shahidanmu Allah ya ji kayansu. ‘Yan uwanmu wanda suke ɗaure saboda zaluncin azzalumai, muna fatan Allah ta'ala ya kwato su daga hannun azzalumai. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Kuma duk duniya ta yi ittifaki cewa samammu sun fi rasassu ɗaukaka. Ba buƙatar ma a masanta abin da ita rashashe da samamme. So da shi saman rashashe wace ma ɗaukaka ike da ita har za a kwatanta samamme da shi? Amma dai da ita su masu hikima haka suka shirya, suka ce samammu sun fi rasassu ɗaukaka. Sai kuma suka ce su kuma samammu guda biyu ne. Suka ce akwai masu ƙaruwa, akwai kuma sandararru wanda suke tsaye wuri guda, kamar abin da ya shafi itatuwa da bishiyu da sauran. Duk da yake in ka koma irin karatun itatuwa da duwar wasu, to za ka ga su ma a tasu duniya ɗin suna da nasu nau'in ƙaruwa ɗin. To amma a wannan babin suka ce akwai masu ƙaruwa, akwai kuma wanda suke wanda ba sa ƙaruwa. Suka ce kuma kowa ya san wanda suke ƙaruwa to sun fi wanda ba sa ƙaruwa ɗaukaka. Suka ce kuma masu ƙaruwa kuma kala biyu ne, akwai masu hankali, akwai marasa hankali. Kuma kowa ya san masu hankali sun fi marasa hankali ɗaukaka. In ka ɗauki kamar abin da ya shafi Ibrahim Suleiman ya kawo na Malam Muhammad Mahamudu Turi, to yaya za a yi kuwa al'amarin ba zai zama kamar haka ba? Saboda tun farko masu ilimi su ne suka fi duk sauran samammu ɗaukaka. To wannan kenan ta wannan babu. Sannan kuma a cikin bayanin ya kawo batun mu yi ƙoƙari, mu yi koyi, mu yi kwaikwayo dangane da haluluwa irin su na Malam Muhammad Mahamudu Turi, wanda kuma al hakika idan muka duba za mu ga duk abin da Alkur'ani yake karantar da mu kenan akan wannan. In muka duba ayan da take cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a udfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. To zaka ga kwabo da kwabo shi Malam Muhammad Mahmud Turi a masa magana ko aiki ko kuma ma ka yi abin da ya fi kowanne kyau. Ka gani har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi masu wannan, ya ce wanda ka kasance kamar haka nan to zai zama kamar masoyi ne na kusa-kusa. Amma fa ba kowa yake samun irin wannan makarimul akhlaq din ba, sai waɗanda suka yi haƙuri, sai wanda suka yi jimiri, sai wanda suka yi juriya, sai wanda suka daure.
Saboda lokacin da ake gaya maka mummunan magana ko ake munana maka mummunan zato ko aiki, to babu shakka zuciya ba so take yi ba, ba ta so, amma kuma za ka danne zuciya ɗin ne kamar yadda aka biɗa dan a cikin wato koyarwa ta Ahlul Bait alaihi salam. Gashi nan ana ji ana gani kuma an ka karanta dangane da abin da ya shafi wato kenan danne zuciya da mallaka, kamar yadda Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam ya kawo wannan a cikin ruwayoyi, ko ba a lura ba. A cikin ruwayoyi yake cewa wato kenan su mabiya shi'ar gidan Ali Muhammad ba a san su ba sai da tsoron Allah da ƙanƙantar da kai da yawan azumi da yawan gaskiya da yawan haƙuri da yawan juriya da kame fushi da kyautata zato da kuma bayarwa da sadaka da kyau da gaskiyar zance da abin da ya kama da waɗannan. To saboda haka in ka ɗauko sai ka ga har wala yau wannan ramzin, to gaba ɗayansa in ka tattara shi ka kalli wannan bawan Allah, amma a wannan ma'aunin za ka ga ya hau kan wannan ma'aunin ya daidaita a kansa. So da haka kaga mu abin da ya rage namu, babu shakka mun san cewa a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala akwai jarrabawa, kuma jarrabawan nan ba a ce mana iri kaza ce ko kuma abu kaza ne zai same ka, ko wane ne ta hannunsa ko ta hanyarsa za a jarabce ka ba. An dai ce mana akwai jarraba. So da haka dole ne bawa ya kasance a cikin ankara da la'akari da lura, ya ga cewa ta ina ne jarraba zai za ta bullo maka, kuma yaya zai yi mu'amala da ita jarraba, ya zai karɓi wannan jarrabawa ɗin. Saboda duk wanda ya karɓi jarrabawan Allah subhanahu wataala da farin ciki da murna, to sai Allah subhanahu wataala ya bashi matsayi babba. To wannan makarimul akhlaq din domin shine umda ta wannan addinin namu mai alfarma ta addinin musulunci. Ita makarimul akhlaq ita ce madogara ta addinin musulunci. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo akan cewa duk aksarin waɗanda manzo Allah ya jawo cikin addinin nan suka fahimce ni, to ya jawo su ne da manya-manyan ɗabi'o'i da makarimul akhlaqi, ba da faɗa ba, ba da yaƙi ba, ba da wuƙa-wuƙa da yaga-yaga ba. So da haka kaga ashe abin da aka koyar mana har ma a ruwan hadisi yana cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaqi. Har ma an ce wani ya zo ya taɓa ɗauko takwabi zai sare wuyan wani a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce masa mahala mahala mahala, kada halimu an yakuna nabiyya. A cikin wannan ruwa haka ya ce, ya ce mai haƙuri ya kusa ya zama annabi. To ka duba ka ga wannan irin wato matsayi babba, an lura ne. So da haka abin da ya lazamta gare mu shine haƙuri da juna. Dama duk lokacin da ka tara mutane fiye da biyu, to ai kai ma ka san dole a samu matsala. Ko da ƴaƴanka ne misali, ko da iyalinka ne misali, za a yi ta fama ne ko ba a lura ba. So da haka dole ne zama mu fahimci wannan batu kuma mu dori a kansa. Wannan shine kuma abin da wannan ba Allah Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki ya zo ya karantar da wannan al'umma. Shi ya sa ma a aikace muka duba za ka ga ƙariyoyi daban-daban sun je gaban su, sai ya hafizahullah sai ya zuba musu ruwa, sai wato wannan wato fitina ko ƙariya sai ta mutu.